Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon.
Mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya, ga wani can ɗawainiya, yaya zai yi tafiya? Tuna Allah komai kake, ko gida ko a tsallake. Mai dai akai, mai dai akai.
Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri naku mai farin jini na Mene Akai. Daga wannan tasha tamu mai albarka ta Abu Yasir Institute. Abu Yasir Institute tasha ce da saba kawo muku karatuttuka na Alƙur'ani mai girma, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa da sauran littattafai da suka danganci addinin musulunci a ko'ina a faɗin duniya. Tasha ce da take kawo muku abubuwan da suka shafi al'adu na ƙasar Hausa da sauran sassa na faɗin duniya da kuma mu'amalar rayuwa da zamantakewa. Sunana Habibu Lafazi tare da abokiyar aiki na.
Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum, sunana Asma'u Sadiq. Habibu, barka.
Na. To, barkanmu da dawowa.
Barka da yau ma gashi Allah ya dawo da mu a cikin wannan shiri mai albarka, mai farin jini kamar yadda ka faɗa.
Mun dawo cikin wannan shiri. Na
Tilo ɗaya a wannan ƙasa tamu mai albarka, wance a duniya baki ɗaya, me nai a kai.
Insha Allah.
Kuma da kowane yare kake zaka iya bada gudunmawa. Tunda duk abin da aka ce me nai a kai yana nufin abubuwan da suke faruwa, to wace gudunmawa ka fara.
Sosai ma Gaskiya ne.
A shirin da ya gabata ka san mun tattauna akan abin da ya shafi makomar mata. Inda muka fara kallon mace ma kafin ta yi aure, muka ce ma ya aka yi, ya za a yi maza ko in ce namiji ya nemi aurenta, kuma ta wace siga, ta wace hanya. Wanda muka yi masu sauraron mu cewa insha Allahu a wannan shiri za mu ƙara tattaunawa akan kuma yaya idan ka zo neman auren nata ma wani ƙalubale ake samu na abin da ya shafi harkar kwaɗayi.
Za mu ɗora.
To ina ga Habibu, kafin mu ɗora a cikin shirin a dakace mu.
Ya kamata
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma Abu Yasir Online Institution.
To, masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Muna da cikin wannan shiri namu na Mene Akai.
Na.
So wato wannan shiri, Malama Asma'u, kamar abu ne wanda ya shafi kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Saboda duk wani abu da yake faruwa na mu'amalar rayuwa, na wani abu ka ga ba daidai ba, walau a gidanku ko makota ko unguwa ko makaranta ko kan hanya.
Gaskiya ne.
Da ka dinga zuwa kana kamar abin ya zama tsegumi da gutsuru to kai ma da akwai abin da ya To me kai akai?
Sosai, akwai gudunmawa.
Shine shirin Me Nai Akai.
Haka ne. Kuma kamar kafin mu tafi hutu, dama na yi magana cewa a wannan shiri karo na biyu za mu yi magana ne akan in ka je ma ka nemi auren, yaya za ka fara zuwa zance? Ka nemi izini ko baka nema ba? In baka nemi izini ba, ya abin yake karewa? Na ce mu kalli wannan yanayi da muke ciki. Magana ta gaskiya, mafi yawanci iyaye suna sakaci da nauyin da Allah ya ɗora musu. Zaka ga cewa duk abin da ya kamata a ce su bibiya a ɓangaren rayuwar 'ya'yansu, wallahi zaka ga, Habibu, wasu daga cikin iyaye sun wofantar, ba sa tsayawa 100% akan abin. Wai yarinya ce zaka ga a wannan lokacin ta yi samari wajen guda biyar. Akwai mai kaita unguwa, akwai Eh, driver kenan.
Akwai direba kenan.
Akwai mai mata siye-siye. Ka gane? Shi kawai siye-siye ne kawai a wannan ɗinsa.
Akwai mai sa kati.
Akwai mai sa kati. Akwai wanda kawai shi hirarsa ake ji, kawai ana jin daɗin hira da shi, kawai sai dai a zo a yi hira da shi a ji daɗi. Akwai kuma mai mata bukatu kamar irin su ɗinki, su siyan kayan anko da dai sauransu.
Anko da sauransu.
Sai ka haɗu da yarinya wata tana da samari kusan guda biyar ko shida.
Kuma iyaye sun sani.
Kuma iyaye suna ta murna, har su ta tunanin cewa ma an haɗu a gidan biki, kaga ana yi cewa wai ai ni 'yata mai farin jini ce.
Tana da farin jini.
'Yata babu wani farin jini da zaka ga an ce wai budurwa, a matsayin ki na budurwa kin tara samari kusan guda biyar ko shida ko bakwai, har ma fin haka wasu. Kuma ki rinka tunanin cewa ki a matsayin ki na uwa ki rinka tunanin cewa 'yarki ta yi farin jini.
Gaskiya ne. Akwai matsala. Akwai ƙalubale.
Wai hikima hakan shine wai, Habiba, saboda su su ji daɗi, wasu kuma su rinka buƙata. Kai da ka haifi ya baka iya mata buƙata ba, baka tsaya ka dogara akan abubuwan da ya kamata ba. Yanzu akwai yarinyar da na sani, wallahi abin zai baka mamaki, ta rinka cin kuɗin saurayinta, sai ta ci wajen miliyan 2. Kuma yarinyar a gidansu, wallahi tallahi, idan ka ɗauko shinkafa kwano ɗaya ka kawo gidansu, ba ƙaramar jihadi kai wa gidansu da iyayenta ba. Amma ita da ka san ɓarauniya ta ci kawai a sa sutura, a siyan waya, a anko, Kuma iyaye suna kallo.
To ina take kai kuɗin? Kuma iyaye suna kallo.
Kuma abin takaici ma, Habibu, ba ma iyakacin ce take cin kuɗi ba yanzu, har wasu iyayen.
Inna lillahi.
Sai ka ga wai uwa tana cewa saurayi ya zo zance gurin yarta, ke ko dan kuɗin nan baya baki ne? Ke irin dan abin daɗin nan, yar kazan nan.
Kin ga an cusa mata An cusa mata.
Eh, ka ji uwa da kanta saboda kwaɗayi tana yar kaza mai roma roma, dan balangun nan mai zafi, dan yar fara, dan wani yogurt.
La ilaha
Sai abin ya daure maka kai. Yanzu dan Allah, a matsayinka na mahaifi ko na uwa, ke da ake buƙatar tarbiyya a tare da ke, kin zo saurayin da ya zo na son yarki, wataƙila ma a ce nagartacce ne.
Gaskiya ne, Gaskiya ne, gaskiya Kuma kin ɓata.
Habibu, ko nagartacce ne ka zo aka tambaye ka kuɗin kati, aka tambaye ka kuɗin fara, aka tambaye ka kuɗin anko, Canjawa za a yi.
Gaskiya ne. Sai a canja ma tunani. Kamar dai in kin tuna a shirin da ya gabata, abin da na faɗa kenan. Da ce da akwai wanda ya je da niyyar yin auren tsakani da Allah. Amma da iyayen nata da ita sai su canja masa tunani. Wani idan ba mutumin banza ba ne ba, to daga nan ba za a sake ganin shi.
Haƙura zai je nemi ta gari.
Wani kuma wanda da akwai wanda a ya ganta ba zai iya haƙura ba, shedan sai ya masa huɗu ba, sai ga a wannan ba wacce zan aura ba ce. Wataƙila wani ma ya zo ya yi irin haka kafin nan.
Eh, ni ma bari tsaya ci kasuwa.
Ni ma bari na yi abin da na samu, ba dai kuɗi ne buƙatar su ba, to bari na basu, ni ma kuma na san me ya kamata na A'a.
Kuma wallahi ka san abin da zai baka mamaki, Habibu? Abu mafi ai duk abin da kake cewa ba ne, to mutum yana neman a in dai ba dan Allah akai ba, yana neman to shi kuma a ina zai fanshi?
Shi ma me za a bashi?
Me za a bashi? Kuma daga ran da mace ta tambayi namiji ta ce ba ni, to shi kuma ranar zai ta kirkira shi kuma menene zai ce shi ma ya ta bashi.
Gaskiya ne, ba zai bata
Tunda dai ai kaga me za ta bashi kuwa? Sai shashanci, shedanci, abubuwa su shigo marasa daɗi.
Sosai.
Kaga wai yanzu yarinya wai an ɗauke ta daga ƙofar gidansu, an tafi da ita zance wani gidan.
Wallahi magana ki tun daga zance ma, zance a mota.
Gidan aboki? Gidan aboki ko zance kaga a mota.
Sosai.
Zaka ga ana ta haɗa kwamiti a unguwa. Kullum ana ta faɗa, sai ka je wai uba da kansa zaka ga ya fito yana cewa ai an tsani yarsa, an yi an sa musu ido, an yi waye.
An sa masa ido.
Amma a gaban shi zaka ga tana zance a mota. Mota ta zo rufaffiya mai duhu, a ciki za ta zauna ta hira, sai ta yi awa nawa ana hira. Wata kuma a sauran gidansu za ta hira har sai wai miji, wai mahaifi, sai ya ce wai idan ta gama zance ta rufe gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ku hawwana matsayi muka kai, hawwana lalacewa da wani sangar muka kai, har ka ce wa yarka Idan ta gama zance ta rufe maka gida.
Wanda ko namiji bai kamata kai wa haka.
Kuma bayan mun san an ce mana ma a addinin mu ma duk inda mace da namiji suka haɗu, na ukun shi shedan ne.
Gaskiya ne.
Kuma ka ba su lokaci mai kyau dare, sannan ka ce musu soyayya suke yi.
Gaskiya ne.
To me kake tunanin za su aikata a wannan lokacin? Duk abu da kuma za su yi aikatawa. Akwai wani da yake bani labari, sai yake ce min ya taba zuwa irin suna karatu irin daddare a waje ɗin nan, sai bai yarinyar irin suna zance a nan. Kawai yana zuwa dama a irin soro na ɗaya da na biyu haka suke, a soro na farko yana haska shi ya ɗauka ma saurayin ya tafi, irin ana siyan fararen kujeru a zauna. Wallahi ya ce abun bakin ciki da takaici, kawai sai ya tarar da ita daga ga kujerar ta anan, amma ta tashi ta zauna, sun haɗa a kujera guda ɗaya.
Inna lillahi.
Sun zauna, ya haska ya gansu, ya ce abin da kika yi min kenan. Sai ya ce ba a shi ya ce wa yaron, ba ni nan ba mahaifanka. Ya ba shi nan mahaifin, ya ce wane kaza ya ce kai ne mahaifinsa. Ya ce da Allah ina neman ka a guri kaza. Ya ba shi adireshi da komai da komai, ya ce dan Allah ya zo. Ya je ya tsaya, baban ya ce kuma ba inda za su fita a wurin nan sai da mahaifin yaron ya zo, dare ne fa. Ya zo ce to kaga abin da ɗanka ya zo yi. Abin da za a shi ne, ya ce zan je in kirawo maƙotana. Duk abin da yake a aljihunka ka nemo, wallahi sai an ɗaura yarinyar nan aure a gurin nan. In ya so ba ma kujera ɗaya ba, duk abin da suka ga dama su tafi. Aka zo a lokacin Habibu ya ce ya zo, ya ce bai nemi izini na ma ya zancen nan. Aka ce ya zo, aka ce nagartacce ne. Ya ce na basu je su yi zance, ce ka in dawo daga kawai kafin in je in yi abin da zan yi in dawo, har ya fara tunanin yadda zai lalata min ya. Ya ce to wallahi sai an ɗaura aure. A gurin aka ɗaura aure, sai shiga ya gaya mahaifi, ya ce to ni fa na ɗaura musu aure, za kuma su tafi da matarsu. Uwa aka yi ta koke koke, mata aka yi ta ce wallahi haka za a yi.
Kin ga an yi Duk wanda ya ji labari ya zama izina a kansa.
Hakan kuma aka yi. Haka kuma aka yi. Yanzu misali kaga wannan aure da aka yi, ai ya san cewa gidan nan ko da yarinyar ba ta da hali mai kyau, ko kuma ya so yayi wannan, ya san cewa iyayenta ko dai babu dai hali sosai, ga abin da suka yi kuma an an ɗau mataki.
Ya san su iyayenta. A wannan abin a jinjina musu, ya zama aya
Yanzu nan gaba shi kansa ai ba zai so ɗansa ya haka ba.
Sosai ma.
Kuma ya zame masa babban tarihi. Kuma sannan yanzu Habiba, in ka tashi misali mutum zai yi zancen wannan auren nasa, ya zai kalli auren?
Gaskiya ne.
Zai ce irin aure ne kowanne da aka yi?
Ina.
Kaga?
Kuma an yi maganin su. Wato iyaye su suke ba da ƙofa. Ba yadda za a Asma'u a ce mutum ya zo gurin yarka, ba shi ya zo sau ɗaya, idan bai yi hankalin ya nemi izinin ka ba, saboda yanayi da akwai wanda in ka ce dole sai an zo an nemi izinin ka, wasu suna ganin ba ma su san wannan ba saboda ba su san yanayi ba. Misali, idan ya zo sau ɗaya ka ɗaga masa ƙafa, yana dawowa na biyu, idan ka same shi, wani to a kana son ta, tana son ka, saboda haka turo magabatanka. To ɗayan biyu ne, ka kore shi ne idan ba mutumin arziki ba.
Daman ba auren
Idan kuma da gaske yake, zaka ga ya dawo. Daga nan zaka tabbatar cewar yana da alamun nagarta wanda zaka iya bawa aure ne. So kuma sannan again, wani lokacin zaki ga iyayenmu ma wasu in suka ɗan tsufa ya fara kama su, da akwai yayye da sauransu. To su ma me za su yi a kai, me ne a kai?
Ya kamata wani abu a kai.
Ya kamata su ma da irin gudunmawarsu, 'yan unguwa ma da gudunmawarsu. Amma kin san da akwai wata matsala. Duk sanda za ka yi wata gudunmawa, na farko kai sai ka yi ƙoƙari ka tsarkake kanka.
Kai ma kanka ba.
Ka zama mutumin kirki.
Gaskiya, dan baka da kirki.
Bayan da ake ka zama mutumin banza, misali na yi kafa ina shan sigari kuma naga ƙanina yana yi ne masa faɗa, ai ba zai yiwu ba.
Haka.
Yau saboda haka abu na farko kai ka gyara kanka. Idan ka gyara kanka, kana da idan da wani abun da ana ganin ka ma za a ce ga wani nan mu daina. To saboda haka kowa da akwai abubuwan da ya kamata yi, amma su kuma iyaye wajibin wajibi wajibi ne ma akan su tsaya. So za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu ɗora. A dakace mu.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa.
Kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa a cikin shirin nan na Me Nai Akai, wanda tashar Abu Yasir Institute take kawo muku domin zamantakewa da kuma gyara al'adu da ma abubuwan da suka shafi rayuwa. Wasu lokutan ma a kawo muku karatuttuka na Alkur'ani mai girma da hadisai. A Habibu, mun dawo a wannan shiri namu na Me Nai Akai. Wanda muka tafi wannan hutun na ɗan lokaci, me kai akai? Wani tunani?
Gaskiya ne.
Ka san na yi tunani da yawa. Akwai inda kai maganar cewa ya kamata mutum idan ya je zance ɗaya, biyu, ko da iyaye ba su nemi su turo ba, shi ya nemi cewa yana so ya turo. To, wato akwai wani yaro da ka faɗa irin maganar nan, ka ce ya kamata idan mutum ya zo ɗaya, biyu, ya kamata a ce ko da shi iyaye ba su ce ka fito ba, ya kamata ka je ka miƙa kanka, ka ce ka in dai da gaske kake. To shine akwai yaron da ya je ɗaya, biyu, aka ce mishi ya fito, sai ya je dandalin sada zumuntan nan, social media, sai ya postin cewa wai haka kawai na je gidan su wasu iyayen yara, wai daga zuwa gidan budurwa wai sai aka ce wai na fito. To wai ko shi sai da ya wata 9 a cikin mahaifiyarsa bai ga mahaifinsa ba, bai ga mahaifiyarsa, amma kawai daga zuwa an ce wai ya turo iyayensa. To shi ma ya daɗe bai ga iyayensa ba. To dan Allah, irin waɗannan abubuwan ka gane To abin da yake To yauwa, kaga ba zai koma ba.
ba tarbiyya kwata-kwata. Amma Allah ya musu gamdakatar iyaye.
To abin da yake faruwa shine idan ka kalli wannan yanayin, Habibu, al'adunmu gabaki ɗaya mun sauke su.
Aka saka.
Ba ma yin su. Ka yi bayani a shirin da ya gabata, ka ce kusan al'adunmu suna tafiya da addinin. Haka ne? Amma yanzu gaba ɗaya mun saukar da al'adunmu, gani muke yi al'adun nan namu, ni Habibu na kasa ganewa, masu kallon mu. Tsufa al'adun nan suka yi, ko kuma raina su muka yi, ko kuma gani muke yanzu zamani ya zo mun girme su, wanda kuma idan mun bi su za su iya taimakon mu? Ni na kasa gane irin wannan abun. Shi sa kaga ana ta kwanciya, ana ta tashi, an rasa ina za a dosa.
Ko an taka sai an zamo baya.
Yanzu za ka zo wajen budurwa, akwai surukar da na gani wai ana zance da yarta, sai ta fito wai zazzaɓi take. Kin ga zazzaɓi nake, ba wani magani da zaki je ki samo min? Aka tafi samo magani, sai ta wa yarinyar waya, ki taho min da fara. Shi kuma saurayin da ya biye ta sai ce mama ba ta cin tsire.
Kuma har yanzu mata wai ba su gane wani abin mazan suna yi ma dan su gwada su.
Suna gwada, za ka ji Habibu, suna zamantakewa aure kawai. Sai wata rana sai ta ce, wane, ni ko ina naman nan wata rana da ka taɓa siyowa mai ƙanshin nan, har yanzu mai naman nan ko yana nan? Sai ce a yana nan. Ta ce me yasa baka siyo min ba? Sai ce auda ke kina ci na je. Ta ce haba. Ta ce ai yanzu shine daidai lokacin da zan iya ka sai min abu. Ta ce wancan lokacin ai bai kamata. Ce in na shiga da shi gida ma a matsayina nawa.
Gaskiya.
Kaga ya samu tarbiyya, kuma ta nuna masa cewa wannan lokaci shine lokacin da ya kamata a wannan. Amma ka kalli yadda ake yanzu, cin kuɗi, cin kuɗin maza.
Gaskiya ne.
Da su ma suna neman makoma.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Shi sa tun da farko a Habibu, abin da yake jawo mana wannan matsala shine rashin ina muka dosa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Idan yarinya tana gida ta fara girma, kika neman mata sana'a ko wani abin yi, ko kuma kika biya musu, ko aka biya wa yaran nan bukatu, babu wani saurayi da zai zo ta yi mai kwaɗayi ta ce ba ni kaza. To amma yarinya kwata kwata babu wani abu da kika neman mata da za ta iya yi, ba sana'a, ba komai, ga bukatu da yawa, abubuwa da yawa suna son su. Wani ma yana zuwa abin da zai fara girmiyar da aiki, zai fara bata waya. Nan gaba akwai shiri da za mu yi akan abin da ya shafi muhimmancin waya, da irin yadda waya ta yi tasiri, da irin yadda waya ta rusa rayuwar al'umma, duk gashi nan, musamman a gurin mace. Abin da ake fara rudata da shi, wallahi talla waya ce, sai abin ciye-ciye. Ni ina mamaki, ina mamaki na yadda wasu matan suka zarme akan ciye-ciye. Sai abin ya baka mamaki, Habibu. Da har tsoro ake a ce ana asire asire, irin in ka ɗan kifi, ka ɗan wani abu na waye, wallahi ba a ci.
Wata in aka kai ma in ya zama dole sai dai a ba kannanta, iyayen ba su yadda ta ci ba.
Ba za su yadda
Haka ake yi saboda gudun yanayin rayuwa.
To ai karɓan ma ka manta yadda ake yi. Idan mutum ya zo neman aure gurin yarinya, duk abubuwan da zai mata hidimar yau da gobe ba za a taɓa karɓa ba. Ko amma ko an karɓa baka ga iyaye na da me suke ba, sai su tara. Ba sa ci, sai a ajiye. In kuma abinci ne ba za a karɓa ba, sai a baka da shi ka tafi. Abin da aka san kuma ba zai lalace ba sai a karɓa. Idan tafiya ta tafiya shikenan. In ta yi ruwa ka ce rijiya, in ba ta yi ba shikenan.
Gaskiya ne.
To ka gani? Irin waɗannan wato abubuwan, ya za a yi ka samu nagartacce? Ai ka sami gida nagartacce wanda za a iya, misali, za a iya kwatancen gidan a ce duk talaucin ku, duk wahalar ku, duk tashin hankali, ba wani wanda zai zo ya yaudari 'yarku da kwaɗayi, ya yaudari 'yarku da kuɗi, kuma har ya kai cewa kun zubar da mutuncin ku. Idan aka kiyaye wannan, cika kowa an ce ciki lafiya baka lafiya.
baka To dududu muna cikin dai wannan shiri na Mene a Kai. Kamar yadda ake faɗa, wannan shiri Mene a Kai ya shafe ni, ya shafi kowa da kowa.
Gaskiya ne.
Kowa da akwai irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Yawa, abin dai da ba a so shine ka ga abu ka dinga yama ɗiɗi kana 'yan gidan wanda kaza, 'yan gidan wane kaza, 'yan gidan wane kaza, bayan watakila da akwai gudunmawar da ya kamata ka bayar.
Ka bayar.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mene a Kai daga wannan tasha tamu mai albarka ta Abu Yasir Institute. Tashar da ta saba kawo muku karatuttuka na Alƙur'ani, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa da kuma ɓangaren tarihi da al'adun ƙasar Hausa da wani sassa na faɗin duniya. Sannan muna kawo muku abin da ya shafi mu'amala da zamantakewa, wanda a cikinsa muke magana akan wannan shiri na Mene a Kai. To a nan muka kawo ƙarshen shirin saboda ƙurewar lokaci. To yar uwa, sai a yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
Gaskiya ne. To masu sauraro, kamar yadda aka sani, a nan za mu karkare, sai dai mu haɗu a shiri na gaba. Sunana Asma'u Sadiq.
Tare da Habibu Lafazi.
Muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, huta lafiya.
Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon
Mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa, daina tutiya ɗan kana ji da lafiya, ga wani can ɗawainiya, yaya zai yi tafiya.